Mai ladan ibada shekara ɗaya. Da gashin kanka da na ko'ina na komi yawansa, Allah zai rubuta ma ladan ibada shekara guda cikakka karɓaɓɓa. Abin nan da ta yi ma kaji kamar ba ka yi hankuri, ka hankuri, to sakamakon ka kenan. Sannan manzo Allah yana cewa ban taɓa ganin masu raunin hankali ba suna yawo ko suna wasa da hankalin mai hankali ba kamar mata. Yace la sabra anhunna wala khayra fihinna, yaglibna al-karima wa yaghlibuhunna al-la'imu, fa ana uhibbu an akuna karima. Manzo Allah ya ce ban taɓa ganin masu raunin hankali da ke wasa da masu nunannin hankali ba kamar mata. Ka san saboda raunin hankalinta ko shaida za ta bayar, mace biyu ko sun kai 1000 matsayin namiji guda suke. Saboda in ta mance ita wagga wagga ta tuna mata. Ya ce ba alkhairi tare da su, amma kuma ba a iya haƙuri a zauna babu su. Hausawa ma na cewa in kun yi yawa, in babu ku Ba gida, in kuma kun yi yawa
ba gida. gida ya ɓaci.
Nasi ne. Saboda haka ya ce sukan rinjayi karimai, amma 'yan iska sai su hi ƙarhinsu. In kana neman mace inda ta yi faɗi bai mata. Ya ka zauna haka sai a zauna lafiya ya ga rayuwa. Wannan kenan. Sannan ka sani amana ce da Allah ya sa a hannunka. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Malami kake, namiji kake, hankalinka ya fi nata abubuwa da iri-iri. Saboda kai ta haƙuri ga abubuwan da za ka gani gare ta, balle ƙaramar yarinya da yanzu ne za ta koyi tarbiyya, kuma duk abin da ka tarbiyyance ta a kan shi, a kan shi za ta rayu. Kuma in yarinya ta zo gidanka tana amarya, ka ba ta haƙƙinta yadda ya kamata. Sannan in ta yi abin da ba daidai ba, kar ka ce don tana amarya ba za ka yi magana ba. A'a, in ka ce don tana amarya ba ka magana, to da an ka gama amarci, abin ya ɓata ma rai, kace za ka yi magana, to nan iyakar fitina ka jawo, don abin da za ta ɗauka yanzu don ka gaji da ita ne har za ka fara yi mata faɗa. Da can duk da take yi, me yasa ba ka yi magana ba? Saboda haka in ta yi abin da ba daidai ba, kuma ba cikin mutane ba, kira ta cikin ɗaki, daga kai sai ita sai Allah. Wance ɗazu baƙi sun shigo, na ga irin yadda ke musu tariya ba, ko kuma abu kaza da ki, ko kuma ke ba gida kazan kazan ba a haka nan, ko kuma in na dawo ga yadda ya kamata ki yi. Tun tana amaryarta ka lura da ita. Sannan kakkai sakaci in ka ga tana wasa da addini, ka zare damtse, ba wasa a nan. Annabi ya ma'ana addini kar ka daɗa yanci addini. Ko kuma mata, musamman amare, musamman uwayenmu mata da yannenmu da ƙannenmu da ɗiyanmu. Allah sallama akwai tumaki a cikin gonar da sauran dabbobi. Tumakin nan sai suka zo suka yi sujada gaban manzon Allah don girmamawa ga Annabi Muhammad. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, yanzu matsayinka ya kai dabbobi ma za su yi ma sujada, me zai hana ka umurce mu mu riƙe ma sujada? Ya ce, ai da ya halatta wani ɗan adam ya wa wani ɗan adam sujada, to da na hori mata su riƙa wa mazansu sujada saboda girman haƙƙin mazansu a kansu. Amma Allah bai halatta wani wa wani sujada ba. Saboda haka wajibi ne ku san girman mazanku. Sannan yadda manzo Allah ya ce aljannatu tahta aqdamil ummahat, aljanna tana ƙarƙashin ƙafafuwan iyayen ƴaƴa. Mai son shiga aljanna cikin ɗiya to yi biyayya ga uwaye ne. Wanda ya saba ma uwaye ne ko mai saba ma uwaye ne, ita aljanna ana jin.